TV.
Almansur TV.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Sunana Hallaru Isufu Alhaji Yarima, kuma shugaban Ni'am tsangayar ilimi a yanzu insha Allah, wata ƙungiya ce mai zaman kanta wadda take ba da gudunmawa da taimako. Kamar dai yadda kuka gani, in Allah ya ba mu iko cikin rahama shi muka tashi da safe, bayan na yi wanka, na yi duk lazimi da sauransu, in na hito za a zama madan magana ta kula da yara, yaya kora su makaranta su tafi, kasancewa makaranta tana kusa da gida. To nukan zo, abinda nake fara yi farko, zan kamar da kuka gani, zan ɗauko kwamfuta ta, zan sa ta cikin jaka. Bayan na shirya, madan ta rako ni, inda halin da mota zan fito in fito da mota, inda mashin zan fito in fito da mashin. Abu na farko da nake yi shine in fara zuwa in gaida mahaifana zaune. Bayan na gaida mahaifina, to zan je site inda nake kula da injina na. Nakan dawo ofis ɗina kamar yadda kuka gani, in ina da damar yin aiki da kwamfuta, don ina aikin travel agent, ina sai da ticket, ina sai da visa, ina kuma harkar canji wani lokaci in ya samu. Kuma kamar yadda kuka gani nan bakin ofis ina da supermarket. Supermarket ɗin nan akwai mai kula da ita, Sani, baya nan, shi yasa ko ganta yanzu a rufe. Gaskiya alhamdulillahi, rayuwar da muke yi muna yin ta mun tsaya inda Allah ya ajiye mu. Lokacin da Allah ya wadata mu, za mu yi abu a wadace. Lokacin da Allah ya kaddare mu, kamar yadda ya ce wa qaddarahu manazila, to haka kuma mu ma muke gudanar da rayuwarmu gwargwadon yadda muka saba. Wani lokaci za ka zo ka tarda akwai kaji, akwai zabi, akwai komi, amma yadda aka tsinci kai wani lokaci kuma ba lalle ne ma miya gida a yi ta da nama, ba lalle ne ba. Yadda haka rayuwa take ta zo mutum, haka muke rayuwa. Amma babban abin da na yi darasi a cikin wannan shekarar shine buƙata. To kamar yadda kuka ga zamana nan, wannan da kuka gani ita ce shagon. Nan ne zan dinga magana, yaya biza, yaya ticket, yaya mai buƙatar canji. To bayan na tashi daga nan, na yi magana da kalla, magana injin, kuma na yi magana da masu hili ko masu gida. To da lokacin yamma ta yi gab da shan ruwa, to nakan tashi in tunkari gida direct. Na je gida, a hanyar tahiya ta gida, wani lokaci yadda aka tsinci halin rai, in akwai wadata, to yara nake sa ko Sani ko Kalla ko Malam Abdullahi in sa a sai mangwaro, banana, kankana a kai gida kamun in je. Amma yanzu saboda halin da ake ciki, sai in na tashi niki inda mashin na fito, to zan bi wajen masu wannan kayan cefanen radda Allah ya hore kenan, in saye su in kai gida, sai mu sha ruwa tare da iyali. Bayan na sha ruwa, sai zamanto na fita an yi sallah da ni asham. Bayan sallah asham, inda hali mafi yawanci ina hita ziyara tare da iyali, ko wata inda aka yi haihuwa, inda aka yi rasuwa, muna hita mu ziyarci mutane.
Almansur TV.
Almansur TV.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Sunana Jamila Ahmadu Ɗan Malam, Madam Hallaru Isufu Yarima. To matsayina ni ce matar gidan nan. Mai gida shi ma bayan wani ɗan lokaci kaɗan zai shirya zai fita, zan raka shi sai ya fita ya tayi neman abinci ta wurin harkar sana'arsa. Bayan ya fita, nakan zo na ci gaba da aikace-aikace irin namu na gida na mata, abin da ya shafi tsaftace gida da kuma shirya abun buɗe baki. Yaran wasu daga ciki wanda ba sa azumi akan ɗan sarrafa musu wani abu su ci in sun dawo daga makaranta. To gaskiya alhamdulillah, mukan yi rayuwa daidai gwargwado ma ta yassara. Radda ya samu a yi, radda da yawa ya samu a yi, radda kaɗan ma ya samu, alhamdulillah.
Insha Allah komai tsari ne, kasan komai tsari ne, kuma wata ne mai falala wanda ya kamata mutum ya amfana da lokacin shi. Lokaci ne mai tsada. Duk abin da Allah ya tsara maka ya kamata ka karɓa da hannu biyu. In ka samu Allah, in ma ka rasa Allah. Eh to dama idan mace kina da aiki ko wata sana'a da kike yi, ai duk a tare ne a haɗa a rufa wa juna asiri. In ke ma kin yi contribute, kin saka wani abu cikin gidanki, duk dai cikin ibada ne, za ki samu lada. Kenan in miji ya bayar bai isa ba, in kina da ke sai ki saka. In kuma dai baki da ma sai ai haƙuri da yanda rayuwa ta samu. Ina da 'yar aiki, akwai abubuwan da take ɗan taimaka mun, ni ma ba kwance nake yi ba, tare muke yi, tana assisting ɗina, tana taimaka mun. Kuma radda bata zo ba ma ko larura ko wani uzuri, dole ni zan zage na yi da kaina.
Almansur TV.
Almansur TV.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa ɗazu, suna na Hallaru Isuhu, amma an yi sani na da Alhaji Yarima. Mutane da yawa suna kira na da Alhaji Yarima. Bayan hitata daga gida da inda na ziyarta wajen injina da biro na da alimentation, kamar yadda na gaya muku, bayan nan akwai kiraye-kiraye na zuwa ko ganin wani hili ko wani gida. To na dawo gida kuma alhamdulillahi, gashi kun gani mun zo mun sha ruwa tare da iyali. Bayan shan ruwa alhamdulillahi na dawo, kowa yara sun dawo daga makaranta gida lahiya lau. Ga irin gudunmuwar da ranke daɗe ta ba da, na shirya mana buɗe baki. Zan zo in sha ruwa gida. In na sha ruwa cikin yarda Allah da gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe mana. Ya danganta, radda ya samu da yawa a yi da yawa haka, radda ya samu kaɗan, abin da Allah ya wadata mu da shi gwargwado da shi muke amfana. Ni abin da na fi son in yi buɗe baki da shi shine kunu mai zafi, ko kunu ko koko, abu mai zafi. Na cinye dabinon ma gaba ɗaya, ga abin dabino. Ina son in ci dabino da kunu. In na sha dabino da kunu da ɗan gasa jikina, to na fi mai da hankali game da ɗayan itace kamar lemu, kamar su abarba, su mangwaro, su apple da sauran abin da ya sauka irin por da rezan da sauransu. Na mai da hankali na. To in na je masallaci na yi sallah magarib na dawo, akwai ga zogale, shi ina cin shi gaskiya. In na ci, akwai wannan doya ci da kwai, to shi ma zan ɗan taɓa. To bayan haka dai ga yara, za a ɗan hira da yara, a ɗan yi nishaɗi da ranke daɗe, a ɗan yi labaru, kuma receiving waya za a ɗan diba ɗan chat a gani yaya wanda za a ma barka da shan ruwa, a mai barka da shan ruwa da sauransu. Ana nan haka dai har lokacin kuma ma isha'i yayi. To in isha'i lokacin ta yayi, sai in yi alwala in tashi in je masallaci. In na gama, to akwai inda nake zuwa in zauna wajen abokanai na, irin abokai da yarinta ko wanda aka tashi tare da su, za a yi raha, a yi wasa, a yi dariya, kaga 'yan tashe sun zo sun wuce kala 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 haka dai, irin yadda zamantakewa take ta ƙasa Hausa kamar yadda kowa ya sani. Babban fata na shine a wannan ibada ta bana ya kamata al'umma ta mai da hankali wajen taimaka ma mabukata waɗanda ba su da shi, masu buƙata. Idan Allah ya hore maka dala 100, to kai ƙoƙari ka ba wani dala 30, yana buƙata, in ka ba shi za ta taimake shi. Sannan ya kamata malamai su ci gaba da faɗakarwa akan ciyarwa. Shine babban kira na, ciyarwa, a ciyar da mutum. Ba ibada ba za ta yiwu ba sai ana cikin nutsuwa, an samu hankali ya dawo jikin mutum. Allah ya yaye mana dukkan masihu ƙasarmu, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ya kare Nijar da Najeriya daga bala'in yunwa, daga bala'in yaƙi. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan shine babban gurinmu, shine fatanmu.
Almansur TV.
Almansur TV.
Hantsi leƙa gidan kowa.